Assalamu alaikum wa rahmatullahi yan uwa. Dan uwanku ne Muhammad Zaharuddin tare da Malam Muhammad Abdullah, muna muku maraba da kasancewa tare da mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu daga abin da za mu faɗa. In ba a manta ba, a karon da ya gabata mun yi magana kan aure da kuma zaɓi, yadda mutum ya kamata ya zaɓa, wadda ya kamata mutum ya zaɓa a matsayin mata ko kuma wadda mace ya kamata ta zaɓa a matsayin miji. To Malam Muhammad, sai nake gani kamar yana da kyau yanzu mu tattauna dangane da bayan zaɓin me ya kamata a yi kafin auren.
Bismillah. Ka san Malam Zaharuddin, zaɓen mata akwai wahala. Amma duk wanda ya zaɓi wadda yake so ya aura kuma aka yarda mishi ya aure ta. Ko kai mace ƙanwar ta zaɓa mijin da za ta aura kuma suka samu fahimta, suka samu jituwa. Lokacin ne za ka ji ana yawan faɗa a ƙasar Hausa, shaiɗan ya fi samun Wato ya fi samun kamar ƙarfi ko lokacin shiga ya dama musu al'amari.
Galaba. Na'am.
So kaga lokaci ne na wanda ka gani kamar na yi aure.
Na'am.
Na san irin illolin da ke faruwa
Kafin.
Saboda alhamdulillah aure na bai bani wahala ba da na yi.
Na'am.
Amma irin ina ganin experiences ɗin wato
Na waɗansu.
Abubuwan da waɗansu suka riska.
Fuskanta, na'am.
Yanda suka yi, wani bai yiwu ba, wani kaga an samu failure. So yawanci in aka ce mutum zai aure akwai matsaloli Eh, wanda bai kamata ba.
da kan biyo baya.
Shi yasa na ɗaya in aka samu jituwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai sauri ai aure.
Na'am.
Ka gane? Saboda kar a samu wannan abin da Eh, ƙwarai.
Tasgaron.
Ka a samu thughra ko a samu gap inda shaiɗan zai iya shiga ya aiki. Saboda haka kuma lokacin zaka ga kaman Bahaushe a ƙasar Hausa yadda na ce, zaka ga ana cewa lokacin ne sai kaga ana ta faɗa ko ba cewa ake ba, yawanci zaka ga yana faruwa.
Na'am. Na'am.
Saboda yanzu kun san za ku auri juna da sauransu, sai kaga kowa yana da waɗansu 'yan matsalolin da
A lokacin shaiɗan sai ya ƙoƙarin bayyana matsalar da nake da shi ko kuma matsalar da take da shi ma juna.
Bayyana lahum shaitan a'mal ko shaitan zai fara ba ahwal, shaitan sai fara bayyana miki halaye.
Na'am, na'am, eh. Aibin shi.
Mugu ne ko yawancin mazaje yanzu dama kaza ne shi ma in ki duba. So sai kaga ko da mutum baya yi ko itan ba ta yi, sai ga kana ta tunanin ai zai yiwu tana iya yin hakan.
Tana ɓoye min ne, watakila in an yi auren zan gani daga baya.
Kwarai. So akwai ɗan rashin jituwan da za a iya samu wanda ya kamata a yi sauri a yi aure in dai an tabbatar cewa za su auri juna.
Nan da nan a yi gaggawa. Na'am.
Kaga kenan an yi cutting out possibility wato
Na rushewar al'amarin.
Eh, misali. So kaga kuma akwai maganan ‘yan uwan juna, dole ne sai kowa ya haƙuri da kowa. Akwai irin aunties ɗin nan da suke yawan magana.
Gwaggwanni haka.
Na ce auntie saboda gaskiya ya fi yawa daga wajensu.
Ai ni wani ɗan uwa da ya faɗa min waɗansu sunaye da ake kiran irin aunties ɗin, wato su gwaggwannin kenan da ita mahaifiya da kuma shi uban, abin zaka ji ba daɗi.
Mata.
A kowane ɓangare.
Eh, kakka faɗa.
A ba zan faɗa ba saboda yaɗa abu ne wanda bai dace ba ma.
Saboda kan Kwarai. So kaga ana samun irin wannan.
Na'am.
Mutum kila ko wata zai iya yiwa, ka san shaiɗan yana sa wa mutane waɗansu cututtuka ko maradul qulub. Wani zaka ga hasada. Wata zaka ga, Allah ya shirya mu, wata zaka ga tana da jealousy ko tana hasada, wato me yasa dan
Zai aure ta, dan wane zai aure ta, ko kuma Wance zai je ya aure, ai wane zai je ya aure yar wane.
irin misali. Ka gani.
Irin abin.
Ko kuma ni ɗiyata har yanzu ba ta aure ba. Ita wannan ɗiyan wannan ita har ta samu miji, har ta gama karatu, har
Matsalar masu matsalar mata biyu hakan nan kenan wanda
A'a, wai misali ma kila ita tana da ɗiya da bata aure ba.
Eh, wai abin nufi idan shi mahaifin yarinyan yana da mata biyu kenan. Tana da ɗiya
Eh, to wai ko ba haka ba, ko a gida ɗaya.
irin dai matsaloli dai, na fahimce ka, na fahimce ka.
Kwarai, har Na mata biyun da ko 'yan gida ɗaya ne ma za a iya samun hasada. Ka san shi hasada abinda wani yake, wato misali in ka karanta Suratu Yusuf, Abinda na koya sosai daga wannan surar shine kar ka ɗauka wai kai kafi ƙarfin kai hasada.
Na'am.
E, su sahabbai da salaf sun koya mana duk wa'annan halayen marasa kyau, kar ka taɓa ganin kamar ka fi ƙarfinsu.
Za ka tsira, ka kuɓuta.
E, kullum kamar yadda Umar ya ji na ta tambayan Hudhaifa bin al-Yaman, ni ina cikin munafikai, har sai da Hudhaifa ya ce la arafi kama arafihim.
Sunana na cikin munafikan.
E, bana ganin e baka kawai ciki.
Ga abin da suke da.
Sai mai Umar ya ce alhamdulillah Umar laisa munafiq. Umar ba munafiki ba ne. Kaga sai ya ce man la yukhafu ala nafsihi nifaq fa huwa munafiq. Wani abu haka ya faɗa.
Na'am, wanda baya tsoron cewa shi munafiki ne, to yana da alaman munafincin tare da shi.
Eh, to ka gane? So kar ka ɗauka ba kana kai you're safe from munafinci. Kaga annabi ba shi ba, annabi Yaqub alayhi salam yake cewa Yusuf la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaitan kana lil insani aduwwun mubin.
Sallallahu alaihi. Na'am, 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 baban shi Yusuf ɗin kenan. Fakidu laka kaida haka.
Wai kar ka gaya wa 'yan uwanka labaran da ka gaya min na wato science ɗin da suka nuna kai annabawa ne, mafarkin da ka yi, saboda za su yi shirya wani makirci a kanka.
Mafarkin haka. Gana daga cikin annabawa.
So kaga wannan ayan ya nuna wato hatta 'yan uwa za su iya wa juna hasada, sai dai kai ta roƙon Allah ya kawo jituwa tsakaninka da 'yan uwanka. To ana samun irin wannan ko har namiji sai ya zo ya nuna shi kila me yasa za ta auri wani wanda kila niece ɗin shi ce, ɗiyar ƙanwan shi ce ko ɗiyar yayan shi, sai ya nemi ya ɓata abin saboda wani abu na hasada.
Daga ‘yan uwa a samu hasadan da zai iya kawo.
To kaga duk wannan abin sai an samu an danne su.
Nan da nan.
A yi ƙoƙari a yi sauri a yi auren. A kuma rinƙa wato akwai wani hadisi da aka ruwaito duk da bai inganta ba, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kulle ko a rufe maganan neman aure, amma a bayyana auren in ya zo. Ka gane?
Na'am, duk da dai ka ce bai inganta ba.
Eh, bai inganta ba, amma malamai suka ce wannan akwai fa'ida a wani ɗan yanayi in ya kama.
Ma'anar.
In kuka ga hasada zai yawa,
Wai ake cewa ka ɓoye nema ka bayyana samu.
ƙwarai. To wai in auren ya zo saboda akwai ƙa'ida ta musulunci wanda Allah ya kafa mana sai an sani aka yi aure, to sai a faɗa wannan ya zama wajibi, eh wannan matar shi ce.
Akwai Hausawan da ke wannan. Na'am.
Amma in aka tafi kawai ku dai ƙoƙari kar ku je ku ta ai da yake ta samu miji, ai da yake ya samu mata. Eh, ku jira tukunna har sai abu ya kankama sai ku ce to muna gayyatan ku ɗauran aure da sauransu.
Hassada na iya faɗowa. Ɗaurin aure.
So duk wannan abubuwan
Wanda shi ma ina ga za mu yi magana kan shi lallai.
to kaga kenan ya kamata su kuma sai su yi tawakkali da Allah wa'anda za su yi aure.
Insha Allah.
In ka samu mata sai ka dage, ka yi haƙuri. Za ka ga tana ta yin wa'yansu abubuwa wanda da kila baka ma taɓa lura da ba, amma yanzu ka maƙale dole sai ka aure ta. Ita ma za ta iya ganin abubuwan da kila ba ta so, ko ta ga kaman ka fara ma canzawa. To in canjin ya zama na gaske ne wannan maganan daban ne, amma in wani abu ne kawai da kike ganin kaman da tuntun yana yi kawai so ne ya danna wannan abun, to yanzu sai ki haƙuri kawai in dai ba wani kaba'ir ba ne, babban magana wanda zai rusa aure.
Auren.
Eh, komai sai an yi haƙuri. Saboda haka haƙurin da ake yawan cewa gaskiya ne, amma inda iyaye ba sa wato faɗaɗawa su nuna mana waɗanne irin abubuwa ne za ka iya kula, za ka iya riska in ka yi aure ko kafin ka yi aure.
Za.
Ka gane wato babu case study, kuma su iyaye mafi yawancinsu ba su fuskanci wannan ba, shi yasa kila wanda kila aurensu za ka ga da wuri ake yi, ba ɓata lokaci, babu hanyoyi daban-daban. Yanzu ka ga waya, wata anti in ta kira, wata ƙawa in ta kira matan da za ka aura ta rinƙa gaya mata waɗansu abubuwa, sai ka ga ƙwarai,
Ballantana yanzu da ake hotuna ko kuma abubuwan da suka faru a da, tunda watakila in akwai hoton a wani waje sai ka ga an turo duk da mutum ya canza ma ba tare da an wannan ba.
ƙwarai. To ka gani. To duk wannan abin yana faruwa, ko ka ga an zo an gaya maka ai ita wannan ma yarinyan ai ta taɓa yin saurayi kaza, kuma kai ma aka duba sai a ga ka taɓa yin budurwa misali.
Buhu-buhu watakila ma.
To kaga abin kawai kowa ya ɗauka, ka gyara niyyanka, ka yi tajdidun niyya, ita ma ta yi tajdidun niyya, ku inganta addinin ku. In kuka ga kaman sai ku taimaki juna, ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan.
Taqwa. Ta'awanu alal ismi wal
Ku yi taimakon juna akan me?
aikin alkhairi.
Kyautata addini, aikin alheri da kuma taqwa. Kar ku taimaki juna wajen me?
Wajen saɓo da kuma wuce iyaka da kuma gaba.
Ithmi wal udwan da enmity ko ƙwarai. Ku ɓata junanku da kanku, ka gani? So sai ku gane cewa wannan abin Za a samu matsala, amma za mu gina wani dogon fence wanda in matsalan ta zo ba ta hauro ba ta shigo. To ina ganin har mutum dai ya samu ya shige ya auren shi hankali kwance. So sai mutum ya ɗan, I think, dagewan yana da wahala. Don da yawa ana sa rana ya ruguje saboda irin waɗannan abubuwan.
A takaicen takaitawa dai, kana nufin idan har an samu jituwan nan, abin da ya kamata a yi shine a yi gaggawan aure, saboda shaiɗan na iya shiga tsakani ya rikirkita al'amarin gabaki ɗaya, wanda kowa an san yana da aibi, kuma kowa an san akwai watakila abin da ya a baya wanda bai dace ba.
No. No. Yes.
To ana iya, kamar zan yi amfani da kalmar Turanci wai capitalizing a kan shi domin a samu a raba abin.
Kuma maganan bincike a aure shine ai yake taimako.
Na'am.
Kaga yanzu ba bincike ake ba, kawai dai wani dan wannan ne kamar formality ne kawai.
Lallai.
Eh, a ɗauka paper kawai a ɗan karanta layi biyu a ce an gama. Wato ba a duba a ga me aƙidan mutum, sai a auren ba mace mutum baiwa Allah, sai a ga ashe ɗan Shi'a ne, ko shi bai yadda da hadisai ba, ko yana wata irin ɗariƙa mara amfani, ko abubuwa da yawa, ko mugu ne, ko yana da fushi da yawa wanda zai iya ji mata ciwo.
Irin dai abubuwa marasa haka.
Da yawanci mata an fi cutansa a wannan ɓangaren. Saboda haka duk wanda ya zo a duba, a tabbatar dubawan irin na duba.
Na ƙwarai.
Eh, ba wai duban tsubbu ba.
'Yan tsubbu.
A duba sosai, a tambaye kowa da kowa.
A bincika da kyau.
Sannan ba irin wannan binciken ba wai da an ga yana da kuɗi. Wani ɗan Siriya yake cewa yanzu in aka ga namiji ya zo sai a ce min bait malmin dan wai daga gidan wani mai kuɗi yake, kawai sai ya ma zama mai kuɗi sannan.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda haka duk wannan abubuwan suna taimako wajen inganta aure in an yi shi.
Na'am, to lallai kaga abubuwa biyu kenan zan ce muhimmai da muka ɗan tattauna. Na ɗaya ka ce a bincika, wanda shine muka kawo daga ƙarshe. Sai na biyu kuma a gaggauta yi bayan an gama binciken kenan. To ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu, kai kuma ya maka sakayya da mafificin alkhairi. Masu sauraron mu, a nan za mu dasa aya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗa mu a karo na gaba. Da wannan muke ce assalamu alaikum wa rahmatullah.